Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, kashi na 16, wanda marubuciya Zainab Muhammad Yusuf ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiyya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mami take ba wa Ti tarihin rayuwarta. Ta ce da farko dai asalin sunana Maryam Muhammad Barkindo, 'yar sarkin Adamawa mai ci a yanzu. Mahaifiyata ita ce matar mahaifina ta farko, ina da yayyi maza guda huɗu, sannan ni ce ta biyar a wajen iyayena. Sun raine ni cike da tsantsar ƙauna mara fasaltuwa tun babana na matsayin galadiman masarautar Kainuwa. Sun nuna min so da ƙauna irin wacce ba a taɓa yin irinta ba. Sai dai daga baya komai ya lalace mamana. Dakatawa ta yi tana mai goge hawaye da hijab ɗinta a sanyaye ta ci gaba da faɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Hakan baya rasa nasaba da lokacin da na shiga SS2, ina da manema masu yawan gaske, ciki kuwa har da sarakuna manya masu faɗa a ji da ke ƙasar nan. Kasancewa ta fara doguwa mai tsananin kyau kamar yadda kike faɗa a koda yaushe. Sai dai burin mahaifina shi ne in fara yin digiri kafin a fara maganar aure. Sai dai kash, ƙaddara ta riga fata. Domin shigar mu SS3 first term ne aka kawo mana wani mai hidima wa ƙasa wanda ya kasance mahaifinki Fatima. Babu ɓata lokaci muka fara soyayya mara fasaltuwa har ya kai ga bana tunanin iyayena da yadda abin zai dame su idan har suka ji wannan batun. Daga ƙarshe ma ni ce da kaina na samu mahaifina game da zancen auren babanku da nake son yi a wancan lokacin. Haƙiƙa babana ya yi matuƙar fushi, amma hakan bai sanya ya min dole ba, domin tun haihuwa ta ya yi ma ɗan yayan shi alƙawarin aura masa ni. Hakan ya sanya ba irin kalar lallashin da bai min ba, amma na yi biris da lamarin. Ba irin roƙo da magiyar da iyayena ba su yi min ba, amma na watsa musu ƙasa a ido. Daga ƙarshe suka yi fushi tare da ɗaura min aure da abbanku a bisa sharaɗi, babu ni babu su. Ga ɗimbin mamakinsu na amince da hakan, shi ya sanya ba ki taɓa ganin kowa nawa ba. Ba zan ce na yi kuskure ba mamana, domin haihuwarki wata kyakkyawar albarka ce da Allah ya ba mu a rayuwa. Ke nake duba na ji cewar ba zan taɓa da na sanin abin da na aikata ba. Ta ƙarashe magana tana kuka mai dalili. Sosai zuciyar Ti ta yi nauyi, tausayin mami na shiga duk wani lungu da saƙo na jikinta. A hankali take baiwa mamin baki har ta samu ta yi shiru. A sanyaye ta ce, ya kamata ki koma ki roƙi gafarar su mami. Ya zama wajibi mu koma. A hankali mami ke juya kai sannan ta ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba mamana, ba ki san me ake kira da gidan sarautar Kainuwa ba. Zaman mu a nan ya fiye mana alheri. Shiru ta yi wa mami domin ba sa jayayya da ita. Sai dai ta sanya a ranta in dai tana numfashi sai ta daidaita mami da iyayenta. A sanyaye ta ce, zan so jin dalilin da ya sanya kike jinjina ambatar masarautarku ta Kainuwa. Zan so ganin yadda ake gudanar da abubuwa na al'ada a can. Mami, tabbas sai yau na kuma tabbatar da ke ɗin jinin sarauta ce. Murmushi mami ta yi ta ce, me yasa kika ce haka?
Sosai ta kalle ta ido da ido ta ce, "Yadda kike bai wa Yaya Ahmad umarni ne ɗazu cike da ƙasaita ya sanya ni faɗin haka." Ɗan zaro idanu Mami ta yi ta ce, "Amma fa ba ki da kunya," tana mai dungure mata kai. Sun ɗan jima suna hira kafin Mami ta miƙe ta ce, "Good night, ni zan kwanta." Murmushi Ti ta yi ta ce, "Allah ya ba mu alheri." "Amin," Mami ta ce cikin ciki-ciki. Sabbin hawayen rasuwar Abba na zubo mata. A sanye ta ƙarasa ɗaki tana jin zuciyarta na mata raɗaɗi. Rashinsa. Ta yi kuka sosai kafin bacci ɓarawo ya sace ta da tunani kala-kala daban a ciki. Ringing ɗin da wayarta ke yi ne ya katse mata kukan da take. A sanyaye take duban sikirin ɗin wayar, ganin Ahmad ne ya sanya ta shanye kukan nata ta ɗaga. Hello, tana cewa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Kuka ko Fatima?" Ya faɗa tamkar wanda ke koyon magana. Murya can ƙasa ta ce, "A'a, kawai dai ba kuka nake ba." Ya kuma tambayar ta ta ce ba komai. Numfashi mai kaushi ya saki sannan ya ce, "Ashe za ki iya ɓoye min halin da kike ciki?" Hawaye ne ya fara zubo mata, a maimakon ta ba shi amsa sai ta fashe da kuka. Tamkar ana zuba masa garwashin wuta haka yake jin zuciyar shi na ƙuna. Baya ƙaunar ganin ɓacin ransa bare kukanta. Kamar mai ƙirga maganganu haka yake cewa, "Please ki daina kukan." Share hawayenta ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ne ya kuma cewa, "Kina ji na?" Tamkar ba za ta yi magana ba ta ce eh. Gyara kwanciyar shi ya yi ya ce, "Ina so mu haɗu." Sai da ta daidaita kanta sannan ta ce, "Saboda me?" Cike da sanyi ya ce, "Ina son na gan ki ne kawai." Mamaki sosai kalamansa suka bata, ba tare da dogon tunani ba ta ce, "Ok, but Yaya Ahmad, gaskiya ina tsoro. Ba na son mu jawo wa kanmu matsala. Gani nake tamkar ina cin amanar ƙawata. Ba na son na rasa ta." Ta ƙarashe maganar sabbin hawaye na zubo mata. Wani ƙaramin murmushi ya yi yana tunanin Dadi tana tunani da masaniya yadda zubar
Hawayenta ke shafarsa, da ko a fim ne ba za
ta kalla ana yi ba. Ya rasa dalilin da ya sanya yake jin ta sosai a cikin ranshi. Murya can ƙasa ya ce, "Kar ki damu, na san abin da muke yi, ba laifi muke aikatawa ba." Gyaɗa kai Ti kawai ta yi ta ce, "To shi kenan." Murmushi ya ce, "Zan same ki a asibiti insha Allah." "Ok, Allah ya kai mu," ta ce a sanyaye sannan ta kashe wayar. A daidai saitin zuciyarsa ya ɗora wayar yana jin wani baƙon lamari na shigarsa. Ko da ta yi ƙoƙarin bacci kasawa ta yi, hakan ya sa ta faɗa duniyar tunani. Tana nazari game da rayuwarta. Ya zama dole ta jajirce a kan ƙannenta har ma da Mami. Tana cikin wannan tunanin ne wani wahalallen bacci ya ɗauke ta.
Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya tashe ta daga baccin. A sanyaye ta miƙe zaune tana karanto addu'ar tashi daga bacci. Daga bisani ta ɗaura alwala don ta gabatar da sallar asuba. Ta jima tana ma Abbanta addu'a sai wajen 7 daidai ta gyara toilet ɗin da ɗakinta sannan ta koma falo ma ta gyara. Kicin ta nufa da yake ba ta yi wa Mami gyaran ɗaki ba, ta fi son ta yi abinta da kanta. Dankali ta shiga ferewa da plantain ta soya da eggs sannan ta dafa tea ta tsaftace kicin ɗin. A gaggauce ta yi wanka ta shirya cikin wata flare gown orange. Mai kawai ta shafa ta ɗauki hijab. Makullin mota ta ɗauka da handbag ɗinta. Ta fita falo. A lokacin su ƙannenta sun gama shiryawa suna breakfast ta fito. Tana amsa gaisuwarsu ta ƙarasa inda Mami ke zaune ta gaishe ta. A sanyaye Mami ta ce, "Ya kamata ki yi breakfast kafin ki fita." Murmushi ta yi ta ce, "Zan yi a ofis, ki kula da kanki." Sai da ta sauke ƙannenta a school sannan ta wuce asibitin. Ƙarfe 11:30 Ahmad ya kira ta. A sanyaye ta picking ba tare da ta ce komai ba.
Shi ne ya ce, "Ina waje." Nan ma ba ta yi magana ba ta kashe wayar tana nazari sannan ta miƙe ta fita. A cikin mota ta same shi ya ɗora kanshi a kan sitiyarin. Tsayuwarta ta gyara ba tare da ta ce komai ba, ta fi minti 5 bai san da zuwanta ba. Har sai da ya ɗago kansa sannan ya lura da ita. Sauke gilas ɗin motar ya yi ya ce, "Ki shiga." Ba tare da ta ce komai ba ta shiga tare da sunkuyar da kanta ƙasa. A sanye ya ce, "Me yasa kike yi kamar wata baƙuwa?" Yatsuna fuska ta yi ta ce, "Ba komai." Kallonta ya tsaya yana nazarinta kafin ya ce, "Faɗa min damuwarki." Sai a lokacin ta ɗago da jajayen idanunta ta sanya cikin nashi. Kwarjininsa da haibarsa suka sanya idanunta lumshewa ba tare da ta shirya ba. Tunda ta fara magana yake kallon madaidaicin bakinta.
A sanye ta soma cewa, "Yaya Ahmad, akwai matsala. Amma wannan ya bambanta da saura. Ba na son ɗaura maka nauyi. Taimakon da kai min a baya ma ya isa haka." Ta ƙarashe maganar tana samun ƙarfin gwiwa na kallon shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To ki gaya min." Yadda ya yi maganar cike da faɗa ya sanya mamaki cika ta. A sanyaye ta soma cewa, "A kan Mami ne. Ina son na shirya ta da ita da family ɗinta." Da mamaki ya ce, "Kina nufin me?" Katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Ina nufin sun ƙyale ta saboda ta auri Abba." Tsantsar tausayin Mami ne ya kama shi, a hankali ya ce, "Gaskiya ne, ba ta cancanci wannan hukuncin ba. Ya yi tsauri da yawa," ya faɗa yana tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin. Kiran da ke shigowa wayar shi ne ke katse masa tunani. A tare suka kai wayar duba shi da Ti, sai dai kallo ɗaya ta yi ta juyar da kanta gefe. A sanye ya picking ya ce, "Hello Asal, ina busy ne, zan kira ki anjima." Kafin ya kashe wayar Ti ta buɗe ƙofar motar za ta fita. Da sauri ya ce, "Ai ba mu gama ba." Rufe ƙofar motar ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shi ne ya ce, "Haba Ti, ya za ki fita kuma?" A kufule ta ce, "Kawai dai." Maimaita kalmar ya yi a ransa sannan ya kalle ta ya ce, "Zan yi tunani, zuwa kwana 2 insha Allah za ki ji." "Thank you," kawai ta ce ta fita daga motar, jiri na ɗibar ta ko ganin gabanta ba ta yi. Sosai ta jefa kanta ta yi a saman kujera tana sauke numfashi tamkar
wacce ta yi gudun kilomita 50. Wani ƙullutun baƙin ciki ne ya tokare mata wuya ya sanya ta kora ruwan sanyi tana sakin ajiyar zuciya. Direbin yake amma sam hankalinsa baya jikinsa. Duk wani tunani da nazarinsa na a kan Fatima. Runtse idanu ya a hankali tare da juyar da mota. Can wajen aikinsu ya wuce inda yake da tabbacin Barista Abubakar Sadiq na nan. Ofis ɗin shi ya same shi yana operating system. Shigowar Ahmad ya sanya Barista Abubakar ɗagowa ya kalle shi da mamaki ya ce, "Abokina, ka ɓuya, yau nake son zuwa gidan ai." Zama Ahmad ya ce, "Ina son mu magana a kan wani abu ne." Katse shi barista ya da cewa, "Kafin nan ni ma ina da tawa damuwa." Ajiyar zuciya Ahmad ya sauke ya ce, "Ina jin ka." Sai da ya kashe system ɗin sannan ya ce, "A kan Fatima, yarinyar da ta shiga rayuwata sosai. Ga shi ita kuma ba ta so na," ya ƙarashe maganar cikin yanayi na baƙin ciki. Yayin da Ahmad ya zama tamkar wani gunki yana nazarin kalaman barista. Sosai ya ji ranshi na suya. A take wutar kishin Ti ta fara balbala a cikin zuciyarsa. Miƙewa ya zai fita, barista ya riƙo shi ya ce, "Ya muna magana za ka fita?" A kufule Ahmad ya ce, "Saboda faɗa maka ba shi da amfani." Yana kaiwa nan ya fice daga ciki. Tabbas da ya san kalaman da za su fita daga bakin barista kenan da bai zo ba. Ya fi 15 minutes a cikin mota yana daidaita mood ɗin shi, amma hakan ya ci tura. Ba shi da yadda zai yi da ya wuce ya kira ta ya ji muryarta. Maybe hakan zai iya ɗauke rabin damuwar shi.
Kiran shi ne ya katse mata tunani, cike da sanyi ta ɗaga ta ce, "Hello." Shi ne kawai abin da ta iya faɗa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya ce komai ba, ya kashe wayar yana jin sanyi na ratsa zuciyarsa. Hello ɗin da ta ce ya yaye masa kaso mai yawa daga cikin damuwarsa. Ƙarfe 5 ta tashi a ofis, driving take yi a hankali, rabin hankalinta na a kan tunanin Ahmad. Ko a wane hali take ba ta iya mantawa da shi. Ajiyar zuciya ta sauke tana kuma duban hanya, cike da sauri ta ja mahaukacin birki. Jikinta na ɓari, sanin laifinta ne ya sa ta fito daga motar tana kallon yadda ɗaya motar ta bugu. Tata ba ta yi komai ba sai kujewa da fentin ya yi. A sanye ta ƙarasa dab da motar ƙirar Benz sabuwar yayi mai matuƙar ɗaukar hankali. Knocking ɗin glass ɗin ta yi don a zatonta wani abu ne ya faru da na ciki. Sai dai mamakin ta ya tsaya cak ganin cike da izza ake sauke glass ɗin motar. Fuskar shi ta bayyana mai tsantsar kyawun gaske. Numfashinta ne ya tsaya cak, ta rasa inda za ta fara yi masa bayani. Bata ankara ba ta ji ya jefe ta da rafar 'yan 1000. A razane ta ɗago idanunta ta sanya cikin nashi za ta yi magana. Ta ji ya ce, "Kawai ku yi ta tafiya ba tare da bin doka ba." Ma'ana daga nan tasa motar da gangan tasa motar ta bugi tashi. Idan ma hakan ne, ai ita ya kamata ta biya. Kafin ya rufe gilas ɗin motar ne ya ji saukar kuɗinsa a kuncinsa. Lamarin da ya tunzura shi kenan ya fito daga cikin motar yana yi mata kallon tara saura kwata. Cikin muryar shi ne ya ce, "Kin san wane ni kuwa?" Jinjina kai ta yi ta ce, "Ƙwarai da gaske, kai ba komai ba ne." Tana kaiwa nan ta juya ta shiga motarta duk da maganganun da ta ji ya yi na cewar za ta yi nadama. Ba ta sanya damuwar hakan a cikin ranta ba, ta ci gaba da harkokinta. Cike da ɓacin rai ne ya ci gaba da driving tamkar zai fashe. Ya lafiyar kura dama ballantana ta yi zawayi. Masifaffen gudu yake yi ganin kiran mahaifiyar shi na shigowa wayarsa. Ɗagawa ya yi a sanye ya ce, "Ina hanya." Ba tare da ta ce komai ba ta kashe wayar tana duban mahaifin shi. Ta ce, "Yana hanya." Cike da tsiwa Afrin ta ce, "Haba Ummi, me yasa komai Yaya Lamiɗo zai yi ba za a tsawatar masa ba? Yanzu fi sabilillah ya dace ku zauna zaman jiran shi?" Saukar hannun Ummi a kan bakinta ne ya sanya ta ta yi shiru, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Da faɗa Ummi ta ce, "To uwata, ci gaba da faɗan." A daidai lokacin motar Lamiɗo ta danno kai cikin matsiyacin gudu, tamkar zai rufe fadawan da suka zagaye iyayen shi da duka. Hakan ya fito yana shan ƙamshi, yana taku ɗai-ɗai. Fadawa na masa kirari har ya ƙarasa inda mahaifansa suke. Baban ne ya ce, "Wai Lamiɗo, sau nawa zan maka magana ne akan tuƙin ganganci?" Kafin ya yi magana Ummi ta ce, "Ina ka je?" A hankali ya ce, "Insha Allah zan daina," ya ci gaba da faɗin. "Na je wajen wani abokina ne." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ok, mu je." A tare suka shiga motocin da aka wuce da su Aminu Kano International Airport, inda Fijo ɗinsu ke jiransu. A cikin awa ɗaya da 'yan mintuna suka sauka a Yola. Sauke baƙin gilas ɗin fuskar shi ya yi cike da izza yana kallon garin mai cike da ni'ima, garin Fulanin asali. A hankali ya mayar da gilas ɗin nashi ganin sun ƙaraso katafaren gate ɗin masarautar Kainuwa da Shan Allah mai abubuwan mamaki. Masarautar da ta yi fice a duk faɗin Najeriya, masarauta mai tsantsar nagarta da riƙon al'ada. Tun daga gate ɗin bayi ke zubewa suna kwasar gaisuwa har suka ƙarasa fat ɗin Sarki Muhammad Muhammad Barkindo, mahaifin Lamiɗo. A tare suka fita daga mota, kowanne na taku cike da izza, domin sai ka rantse da Allah Lamiɗo ne sarkin. A haka suka ƙarasa cikin gidan, direct side ɗin shi ya nufa cike da sassarfa, yayin da jikin kowace baiwa ya soma ɓari ganin dawowar Lamiɗo Damisa ƙi sabo.
Sai da ya wanka sannan ya shirya cikin kayan 'ya'yan sarakuna na al'ada. Yana cikin fesa turare ne ya ji sallamar wata baiwa. Ba tare da ya ba ta umarnin shigowa ba ta shiga tana faɗin, "Ran sarkin gobe ya daɗe, sarki ya ce ka same shi a fada." Gigitaccen marin da ya sauke a fuskarta ne shi ne ya sanya ta ta yi shiru, ƙwalla na taruwa a idanunta. Cike da faɗa ya ce, "Bar min ɗaki kafin na karya ki." Fitsari ne ya kusa zubo mata sakamakon ihun da ya mata. Murmushi ya yi da gefen baki ganin yadda ta firgice lokaci ɗaya. Wayarsa ya sanya a cikin aljihu sannan ya nufi fada. Yana tafiya cike da yauƙi, fadawa na take masa baya. Lamiɗo kenan. Sai bayan magariba ya koma gida. A falo ya tarar da Mom a zaune yayin da Kalli ke bisa cinyarta. Gefe kuma Hajiya ce zaune suna ta faman hira. Shigowarsa ce ya sanya suka tattara hankalinsu gare shi. Zama ya a gefe ya ce, "Barka da hutawa Mom." Ta ce, "Wannan shi ne lokacin da ya kamata ka dawo, yau fa za ku koma gidanku." A sanye ya ce, "Yi haƙuri," yana ƙoƙarin tashi. Hajiya ta ce, "Ina za ka ana maka magana, ka wani miƙe." Saukar da kansa ya yi ƙasa yana nazari game da rayuwarsa yayin da yake taya Mom nadamar abin da take aikatawa a gare shi saboda Lee. A matsayin shi na mijinta bai isa ya sa ta ko kuma ya hana ta ba, sai su Mom su yi ruwa su yi tsaki. Tabbas shi kam ya san an aura masa matsala. Runtse idanu ya yana da na sanin yin auren. Bai taɓa ganin inda iyaye suke shiga cikin rayuwar auren 'ya'yansu ba, sai a kan su Mom. Ya yi tunanin Lee macen da za ta rufa mishi asiri ce. Ya yi zaton duk wani tafiya da za su yi a cikin duhu za ta iya rufa mai asiri ba saboda tana son shi, amma yanayin yadda take nuna a kan shi ba haka ba ne, ba ta damu da shi ba ko so ɗaya. Domin shi ma yana buƙatar kyautatawa, girmamawa, mutuntawa da kuma darajawa a gurin matar shi. Banda Mom da ke tsakani, da tuni labarin aurensu ya zama tarihi, saboda shi ba zai iya ɗaukan wannan halayya irin ta Lee ba. Sauke idanuwan shi ya yi ƙasa tare da sanya su a cikin na Lee wacce ke ta kallon iska, ita ko a jikinta ma. "Ka tashi mu tafi kawai," ta faɗa tana kallon Mom da Hajiya. A sanye ya ce, "But Asal ta kira ni a kan za ta zo yau, mu bari zuwa gobe sai mu koma." Taɓe fuska Hajiya ta yi ta ce, "Maganar wa za ka ji ce kenan a cikinsu, ta matarka ko kuma ta wata?" A hankali ya ce, "Wannan kuma ya rage ga Lee. Ya kamata dole ita ma ta bi dokata." Miƙewa zaune ta yi tana wurga mashi wani irin kallo ta ce, "Ba wata Asal da za mu jira. Asali ma ni na yi alƙawarin ba za ka sake hira da kowace mace ba. Ta yaya ma a kan me za ta kira ka? To sai na yi blocking ɗin contact ɗinta a wayarka." Ajiyar zuciya ya saki tana kuma cewa, "Mom, Hajiya, ya kamata ku shiga maganar nan. Gaskiya abin da yake min baya kyautawa." Miƙewa tsaye ya ce, "Aisha, kar ki sa na yi zuciya. Ina jure wannan shashanci da kuma halayyar naki. Hakan ba zai ba ki damar yin duk wani abu da kika so ba saboda ni mijinki ne. Ina girmama ki. Yana kaiwa nan ya fice daga falon duk da kiran da Hajiya da Mom ke masa bai kula su ba. Ya nufi side ɗin shi. Zuciyar shi na tafarfasa. Sai yanzu ya tabbatar da bai ga amfanin wannan auren ba. Kwanciya ya lumshe idanu, fuskar T ta masa sallama mai ɗauke da murmushi na musamman. Bai san sanda murmushin ya suɓuce masa ba.
Yana tunano yadda rayuwarsu za ta kasance tare da ita. Hakan domin sa shi farin ciki yake yi ba kaɗan ba, saboda burge shi take yi. Yana fatan ya kasance da ita na har abada, su fara sabuwar rayuwa. Abubuwan da zuciyarsa ke ƙiyasta mata a kanta yana da yawa. Wayar shi ya ciro cikin aljihu ya shiga application inda yake tara hotunan T. Kallon fuskarta kawai yake yi, wani sanyi na ratsa shi. Nutsuwarsa na dawowa, kwanciyar hankalinsa na saukar mishi. Babu tantama ya aminta da ƙaunar T yake yi, irin ƙaunar da ba a taɓa yin irinta ba. Ƙauna ce mai cike da tausayi, girmamawa, mutuntawa, darajawa da kuma sadaukarwa. Ƙauna ce mai cike da tsantsar gaskiya wacce babu algus a ciki. Ƙauna ce wacce ke danƙare da abin a birnin zuciyarsa, tana bin duk wata jijiya ta jikinsa. Irin ƙaunar da ba a taɓa rubuta ta a cikin littafi ba, ƙaunar da ba a taɓa nunawa a cikin fim ba. Ƙauna ce irin wacce ke mallake zuciya, ƙauna ce mai kwantar da hankali da kuma sanya nutsuwa a cikin zuciyarsa. A hankali ya lumshe ido, wani so na T yana daɗa shigarsa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.